Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka. Ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Har ila yau muna ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni da hakukuwa da ma abincin da muke ci yau da kullum, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Masha Allah, yan uwa, alhamdulillah, a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center muna ƙara jaddadawa, muna ƙara yin bayani cewa muna ba da magani ne akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki shine shan inna ko paralysis, hauhawar jini, ciwon siga, makanta, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, cutar basir, su'ubatun fit tabarrus, yin ba haya da ƙyar da ƙyar, diƙin tanaffus, yin numfashi da ƙyar da ƙyar, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, ko rashin samun ƙarfi a wajen magidanci, ƙarfi na biyan buƙatu akan shimfiɗa. Ya tabbata a shari'a, a ƙa'ida usuliya na shari'ar musulunci, cewa min haƙƙin zauji an takafihi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi, hatta la yanzura ila gairiha fi harijil baiti, ta yadda in ya ga wata mata a waje ba za ta birge shi ba. Idan matarka ta birge ka a gida, in ka ga wata mata a waje ba ta baka sha'awa ba. Ta yaya mace za ta birge mijinta? Ta hanyar kwalliya, gyaran gashi, gyaran gangar jikinta, gyaran fatar jikinta, iya zance, iya kalami, iya magana, iya dafa abinci, iya girki, da kuma ɗauke kewa wa maigidanta. Wannan ita ce hanyar da mace kan bi ta gamsar da mijinta, ta yadda in ya ga wata mace a waje ba za ta birge shi ba. Wa kazalika hal min haqqi zauja an yakfiha zawjuha, ita ma macen haƙƙinta ne mijinta ya gamsar da ita, hatta la tanzura ila ghairihi fi kharijil baiti, ta yadda in ta ga wani mutum a waje ba zai birge ta ba. To yanwa kenan wajibi ne a wannan ƙa'ida na usul, ƙa'ida usuliya, cewa lallai ma'aurata su gamsar da junansu. Wannan ko ya zo daidai da hadisin manzon Allah alaihi salatu wasalam, inda yake cewa: iza akhraja ahadukum min baitihi fasadafa imra'atan fa ajabathu falyanzur ila baitihi fa inna li zawjatihi mislu allazi li tilka. Maki Allah yake cewa idan ɗayan ku ya fita daga gidansa, fasadafa imra'atan, sai ya gamu da wata mace akan titi, ko ya gamu da wata mace a gurin aiki, ko ya gamu da wata mace a makaranta ko a motar haya, fa a'jabathu, sai wannan matar ta burge shi. Maki Allah ke cewa falyarji ila baiti, ya gaggauta koma gida ya samu matarsa, domin matarsa tana da abin da wannan matar ta kan titi take da shi. Matarka tana da abin da wannan mata ta kan titi take da shi. Ka koma tunda har ta birge ka. To idan mutum ya ɗabbaka wannan sunna nabawiya, wannan sunna idan mutum ya raya ta, ya ga mace akan titi ta burge shi, ya koma gida sai ta da matarsa a gindin murhu, ita da ita ba riga, ita da ita kwaram kacam, ita da ita ba wanka, ita da ita ta cika bakinta da goro, ita da ita ga nan ba wanka sai warin hamata. Kaga shi ya aiwatar da hadisi, ya dawo ya ga kyakkyawan mace akan titi, ya dawo gida domin ya ga tasa, sai tadda tasa matar kucaka.
Ai kaga lamari bai yi ba. To wannan shi yasa ya zama wajibi kowace mace ta zama kullum a cikin tsafta, kullum a cikin gyaran jikinta, kullum a cikin wanka, kullum a cikin ƙamshi, kullum a cikin gyaran gashi, kullum a cikin tattali da tanaji na ganin ta gamsar da mai gidanta. Yan uwa, a nan cibiyar Dan Fodio Islamic Health Center, alhamdulillah, mu muna ba da magani ne dama akan cuta kowace iri, hatta cutar nan ta zamani da ake cewa ba a warkewa, cutar nan ta zamani da ake cewa kabari kusa, cutar nan ta zamani da ake cewa ba ta da magani, mu muna ba da maganin kuma a warke, kuma mun ba da an warke, an warke, an warke bila adadin. Saboda ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa mana a hadisi cewa ta dawo ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba kuwa to bai san shi ba. Wannan alhamdulillah yan uwa, shi yasa a kullum muke tutiya, a kullum muke alfahari, a kullum muke tallata kanmu cewa ma min illatin illa wal hadawa, ba wata cuta face tana da magani. Wa ma min maradin illa wal shifa, ba wata jinya face akwai waraka a kanta. Babu wani ciwon da ba shi da magani. Wannan muna yayata wannan a kullum, kuma muna faɗa muna jaddadawa cewa mu muna ba da magani akan kowace irin jinya, akan kowace irin cuta. Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Idan Allah ta'ala ya maka ni'ima, ka faɗa kowa ya ji. Wannan ba alfahari bane. Idan Allah ya maka ni'ima ko ya maka baiwa, fahaddis, ka faɗa, ka bayyana, kowa ya sani. Kuma akwai wani hadisi da ke cewa at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun. Mutum ya bayyana irin ni'imar da Allah ya masa, to godiyan Allah ne. Da haka muke faɗa, muke yayatawa da kulli iftikharin wa bi kulli fakhrin wa bi kulli shukrin. Muna bayyana a bisa godiyan Allah ta'ala cewa duk marar lafiyan da ya ziyarce mu, za mu ba shi magani kuma zai samu lafiya akan cuta kowace iri, hatta makanta, yanan ido, hakiyan ido, ƙaiƙayin ido, shafan aljanu, sihiri, farfadiya, taɓin hankali, mutuwar ɓarin jiki, shan inna shine paralysis, ciwon siga, diabetes, hauhawar jini, hypertension, addagaɗul murtafa, yan mata da samun aure gagara, zaurawa da samun aure gagare su, uwar gida da bata samun haihuwa, amarya da bata samun haihuwa, magidancin da baya iya gamsar da iyalansa akan shimfiɗa. Muna faɗa cewa mu ana akwai magani. Kai, muna iya karɓar mara lafiya mu kwantar da shi. Idan jinya ta yi tsanani, rashin lafiya ya yi tsanani, za mu iya karɓar mara lafiya mu kwantar da shi, mu riƙe shi a gurinmu har Allah ta'ala ya bashi lafiya. Yanwa, kun ga wani magani wanda ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya ba da labarinsa a cikin hadisi a cikin Buhari, gashi nan sunansa Udul Qus al-Mashuq. A turance ana ce masa couscous powder, a turance couscous powder. Me ya kusa wannan? Shine qustul hindi, wanda a cikin Buhari akwai hadisi guda, akwai babi guda, babu su'udu bil qustul hindi, babi da yake bayani akan shakar qustul hindi, inda ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yake cewa yuladdu bihi min al'azra wa yus'atu bihi min zata jamba. Ana shafa shi akan cutar da ke da alaka da fata, ana shakarsa domin cutar da ke da alaka da ƙwaƙwalwa, rikicewan ƙwaƙwalwa, alhalal fil mukhi, yawan nisyan, yawan mantuwa, yawan kokwanto, yawan rudani, yawan wasuwasi, rashin bacci, rashin samun nutsuwa, rashin samun kwanciyar hankali, duka gashi nan alƙusul hindi wanda ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ba da labari da shi. Kai wa hatta cutar nan da ba ake ce ba warkewa, to daga cikin sinadarai 17 da muke haɗawa mu ba da maganinta akwai wannan, akwai wannan yawa a cikin sinadarai 17. Masha Allah, ga wani mai zaitu shajaratu shayi, zaitu shajaratu shayi, wato ainihin mai ne Na bishiyar da ake yin shayi da ita, bishiyar attaye kenan, wanda Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah, mujaddadi da addinin Musulunci, yake cewa: "Iza rumta shurba shayi fasharibu ahadara wannan imhu bin na'ana su karfa kallila." Bawan Allah, idan kana son ka sha shayi, to ka sha koren shayi, shine green tea, shine shan atai. Wannan imhu bin na'ana, amma ka gauraya shi da ganyen na'ana, sukar fa kallila, sukari ya zama ɗan ƙanƙani. To wannan shine shajaratu shayi, yan uwa. Wannan shine itaciyar, wannan shine bishiyar. Amma wannan fa mai ne, mai ne na me? Na wannan itaciya ta shayi. Kun ga ruwan mai ɗin? Wannan shine ruwan man. Yakan magance ciwon zuciya, yakan magance ciwon hanta, yakan magance ciwon mara da iltirabatul haidi, rashin daidaiton al'ada, yakan sauke an nisba sukariya, wato yakan sauke shuga, yakan sauke addagadul murtafiya, hauhawan jini idan ya hau. A to tunda zai maganin ciwon zuciya, kaga ai zai sauke hawan jini. Tun zai maganin ciwon koda, kaga zai maganin kuma ciwon hanta duka. Wannan shine man zaitu shajaratu shayi, yan uwa. Mai ne na me? Na ganyen shayi, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya tsiki cewa: "Idza rumta shurba shayi fasharibu adara wannan imhu bin ana asu karfa halila." Bayan Allah, har ila yau za ku sha mamaki, ga wani shi ma zaitul burtukal, zaitul burtukal, wato orange oil, orange dai, lemon wannan da muke sha, wannan lemon da ake feraye wanda muke sha, akwai kwallaye a ta tsakiyarsa, akwai kwallaye da muke tsotsewa sai mu furzar. Wannan ƙwallayen ana ake samar da wannan mai. Gashi nan, zaitul burtukal, mai na lemun zaƙi. Masha Allah, man lemun zaƙi, yan uwa, me yake yi? Yakan magance dukkanin amradul kila, cutan ƙoda, da amradul batina, cuka na ciki wanda ake ce masa turanci internal problem ko internal cases. Duk cuta da ke da alaƙa da hanji ko tumbi ko ƙoda ko huhu ko mara ko zuciya, wannan shi ke magance ta yawa. Sannan idan ana shafa shi a gangar jiki, idan ana shafawa a fata ko a fuska, yan uwa, wannan ya riga ya ƙare ne fa. Idan ana shafa shi a fuska, zai mai da fuskan nan kullum ta zama fresh. Fuskan nan zai magance a takamish. Me takamish? Tattarewa haka, tattarewan fata ta tattare daga an ganka an ga dattijo, shi da takamish a larabce. To zai magance shi, zai miƙar da fatar ta miƙe. Wannan takamish, tattarewa ɗin duka zai kau a gangar jikinka. Kaga shi kenan yana ne, yana aiki irin na wato ainihin beauty, yana gyaran fata, ya kawar da kuraje, ya kawar da hasasiya, ƙaiƙayin fata, ya kawar da shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, abin da yawa ga kuma abubuwan ban samu daman bayyana muku su ba. Ga zaitu rashad, zaitu rashad. Menene rashad? Rashad shine abin da Bahaushe kan ce masa lamsur a Hausance, lamsur shine rashad a Larabce. To ga ƙwayarsa nan, buduru rashad ko habbu rashad a Larabce ana ce masa buduru rashad, wato jan algarib, haka Bahaushe kiransa jan algarib. To shi ma wannan man daga gare shi aka same shi. Wannan man, yan uwa, me yake yi? Ƙara ƙarfi wa ɗa namiji, ka samu ƙarfi, ka sami ƙarin sha'awa. Yan uwa mata sun samu ƙarin sha'awa, ya kuma ƙara ni'ima, ya ƙara maka wato ainihin ruwan maniyyi a matsayinka na ɗa namiji. Sannan ya baka sha'awa na cin abinci, ya baka sha'awa na iyali, ya buɗe maka magudanan jininka da ke cikin gangar jikinka suka toshe. Shi yasa ta masu yin farfadiya ana iya ba su wannan man, saboda ai ita farfadiya jijiya ce takan toshe, ta yi blocking. In ta yi blockage, sai jini baya harbawa, sai kawai mutum ya faɗi haka ya faɗi in jijiya ta toshe. To wannan magani ne, yan uwa, da shi da sauran haɗe-haɗen da muke ba mara lafiya samu lafiya akan cutar farfadiya, cutar igima'i, abin da yan uwa da yawa Amma lokacin ba shi da yawa, zan dakata ana. Bayan Allah, ku sami ma cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano, wanda ni kaina na ke samu na, ko kuma cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke garin Dutse, a nan kan titin Shuwarin, unguwar Fagoji, kan titi daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse, ko ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke garin Katsina, a nan ƙofar Kaura, akan titin Shararren Pipe, daura da farin masallaci. Yanwa, ko ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke can cikin garin Niamey, tsohuwar Kes Yantala, a cikin garin Niamey, ku ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo. Ko ƙasar Ghana, a nan gidan sarkin Hausawa, sarkin Hausawa, a nan akwai masallacin Juma'a, to nan za su samu cibiyar Dan Fodiyo. Yan uwa, hatta ƙasar Burkina Faso da ƙasar Togo ana samun wannan cibiyar ta Dan Fodiyo Islamic Health Center. Amma dai babban ofishin mu a cikin garin Kano yake. Ni kaina a cikin garin Kano nake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, kusa da masallacin Juma'a, a nan za ku sami yan uwa. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano, sarkin malamai, garkuwar matasan Najeriya, kuma ambassador ko kuma jakada na matasan Najeriya. Yanzu ma ni ne jakada na maganin ƙasashen Afirka ƙarƙashin sarkin magani na ƙasashen Afirka. To ni ne ambassador a wannan masarauta na sarauta na Afirka. Bayan Allah, a kira lambar waya kamar haka: akwai 08035596017, da kuma 08023633128, da kuma 08067272451. Bayan Allah, kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa.